Ya riga ya iso tuntuni, ga kuma shi babban wato limamin wannan masallaci, a Sheikh Dr. Muhammad Adam Suleiman. Allah ya kara musu albarka cikin rayuwa, ya kara musu lafiya. Wanda wannan darasi ne gaskiya mai muhimmanci wanda za a gabatar, tarihin Imam Zahabi, Allah ya mai rahama. Wannan bawan Allah yau da rasuwa ne shekara da shi da wani abu. Al'umma na amfani da shi, tafai da yawa ya rubuta, al'umma na amfana da shi. To alhamdulillah rabbil alamin, na godiya ga Allah tabaraka ta'ala. Zan amma magana ga shi Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, maudu'i ne mun ji tarihin Imam Zahabi da kuma mukaddima akan shi wannan littafi nasa na Kitabul Kaba'ir. Yau kada mu manta dai 2 ga watan Safar, a hijirar sama daga Makka zuwa shekara 1444 hijiriya, wanda ya da 30 ga watan 8 shekara 2022 miladiya. Ina fata Allah ta'ala ya mana jagora. A kan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu a wannan masallaci na Sultan Bello da ke Kaduna a wannan yammaci na Talata, 2 ga watan Safar, wata na biyu a ƙirgen addinin Musulunci, shekara ta 1444 hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da kwana 30 daidai ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. A tunataswa da muke yi lokaci zuwa lokaci, mun yadda mun dace akan abubuwa, a yi haƙuri, akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, mun ce za mu yi magana akan mahimmancin malamaimu na mazhaba, wanda shi zai ba mu dama mu ga irin abubuwan da suka yi mana da istinbadi da suka yi da kuma tushen da suka gina mazhabobinsu a kai, da kuma inda ake samun saɓani tsakaninsu, wanda wannan saɓanin bai kai ga wani ya ƙaurace wa wani wajen bin shi sallah ba. Kuma yawancinsu ma sai ka samu almajiran juna ne, wanda yake magabaci daga cikinsu shine al-Imam al-Azam, shine An-Nu'man bin Thabit, wanda aka fi sani da Abu Hanifa. Wanda ke biya mishi shine Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas. Wanda ke biya mishi shine Imamu Shafi'i. Wanda ke biya mishi shine Imamu Ahmad bin Hanbali. Wanda waɗannan mutane bijiman malamai guda huɗu su ne waɗanda suka zama cewa Allah ya yadda ya buga tambari akan mazhabansu. Duk inda mutum ya yi ƙoƙari don ya kar mazhaban, mazhabobin ba za su mutu ba, musamman waɗannan guda huɗu. Amma kafin su akwai mazhabobi daban-daban wanda yake an gina su amma sun mutu. To sai kuma muka ga mun sauke littafin nan Kitabul Kaba'ir, wanda Malam Sheikh Murtala Murtada, amma ya ce ranar ya zo ya bayyana mana, ya ce sunan asalin sunan Muhammadu Murtada bidda, kamar da muke ce wala dalin. To sai ya ji an ɓata sunan, an ɓata sunan. Ni ba zan faɗi abin da ya faɗan ba. To da ya ji wannan sunan, ɓata sunan ya yi yawa, sai ce gara a dinga aka faɗa da Hausa a ce Murtala ya fi sauƙi, domin riddar da shi suke so su yi. To shi ne Nasir Alƙadi Al-Misri. Ga ɗabi'a akan faɗi mutum waye shi A ina ya yi karatu, menene su kafa shi, ya aka yi. To shi malami ne a nan kuma alƙali ne, wasu da yawa sun je kotun shi. So ba mu buƙatar mu ci lokaci wajen faɗan wane ne shi. Mu nan da muke karatu a nan da yake karanta da mun san waye shi. Masu bibiyan mu a cikin social media da wanda suke bibiyan mu a gidajen talabijin sun san waye shi. So ba za mu ɓata lokaci a kai ba. Amma shi ne zai mana lacca a kan wane ne Imamu Zahabi. Ɗaliban ilimi sun san Siyar A'lamin Nubala wanda shi Imamu Zahabi ya yi. Wato a nan ne za ku ga ainihin ƙwarewar shi da adalcin shi da bin. Barin bar maganar sai in malam ya bayyana mana abin da bai yi tsokaci a kai ba, in ya so da ƙarshe sai mu yi tsokaci a kai. In kuma duk ya faɗi abubuwa, to ba za mu soke yin takrar ba, sai a bari kawai. Yana da kyau mu dinga sanin tarihin waɗannan manyan malamai, domin shi ne zai sa mu girmama su, shi ne zai sa kuma mu bibiyi asar ɗinsu, mu bi tako-takonsu, inda suka taka suka wuce mu ma mu bi, kan mu ƙetara abin da suka bari mu ma mu bari. Wannan zai kai mu gangaro wata rana, kamar yadda muka yi alkawari wata rana a nan muka ce za mu kirawo manya-manyan ɗaliban Sheikh Abubakar Gumi su zo nan su don su bayyana mana halayen shi da ɗabi'un shi, mu dawwana. An sani an yi rubuce-rubuce a kan shi, amma ba kamar yadda za a kawo ɗaliban su zo da kansu, wannan ya ce ni na rayu da shi, ga halin da na gani, ga abin da na gani, a rubuta a ɗauka. Daga baya sai mu zo a fitar da shi, sai a fitar da shi a cikin rigarsa mai kyau. To ga shi irin waɗannan malaman da za su mana bayani, irin su Malam Muhammadu Awwal, Chief Imam na masallacin Abba Tiritiri, ga shi ya mutu. To yanzu irinsu Sheikh Rabiu Daura ga su sun mutu. To irin waɗanda za su gaya mana tsofaffin in sun gama karewa, to sai a zama ana hayaniya kenan. To saboda haka in Allah da za mu fara ɗaukan ɗaiɗaiku irin waɗannan, mu samu mako na musamman mu ce to a zo, duk wanda ya san ma wani abu a kai, bayan wannan malamai sun mana bayani, mu ce to duk wanda ya san wani abu a kan shi wanda ba a faɗa ba ya tashi ya faɗa. To sai mu dawwana. To daga nan za mu fara barin turas na malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sa'an nan in Allah yadda sai mu yi ƙa'ima na sunayensu da inda suka rayu, wanda waɗansu sun yi littattafai sun bari, waɗansu ba su yi littattafai ba amma sun yi wa'azuzzuka da bama, waɗansu kuma suna nan a raye, suna nan suna bugawa. So ba tare da na cinye lokaci mai yawa ba, ina ganin zan miƙa abin magana ga shi alƙalinmu, malaminmu, murabbi, domin ya gaya mana wane ne wannan babban malami da ake kiran shi Az-Zahabi. Ana ce Az-Zahabi, Az-Zahabi, me yasa ma ake kiran shi Az-Zahabi? Shin sunansa ne ko kunyansa ko laƙabinsa? Duka za mu ji insha Allah ta'ala. Da fatan Allah ya saddada bakin malam, ya datar da shi don ya bayyana mana abin da za mu amfana. Da nan nake miƙa amsa kuwa ga shi malam, Allah ya datar da shi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Ba tare da wani a bata lokaci ba, zan shiga kai tsaye cikin maudu'in mu. Malam ya riga ya yi muƙaddima. Mun sanya wannan rana musamman kamar yadda malam ya shimfiɗa a kai domin mu kalli rayuwan ɗaya daga cikin haziƙan halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin wannan al'umma, al'imam al-Zahabi rahimahullah. Wannan malami al'imam al-Zahabi ya shahara matuƙa gaya. A lokacin da muka fara karatu, muna ɗaukan karatu wurin malamanmu, muna karanta Kitabul Kaba'ir. Wata rana na zo na cewa malamin da nake ɗaukan karatu a wurin shi, na karanta tarihin al'imamu Zahabi, na ji yadda matsayi da girma da ɗaukaka da Allah ya yi a fagen ilimi, har ta kai yadda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu da hadisi wanda ake wa laƙabi da Khatimatul Huffaz, cikamakon mahaddata, daga kan shi duk wani mahaddaci da ya zo a baya to labari ne, Al'imam Ahmad ibn Hajar al-Asqalani, da na karanta cewa wannan malami Ibn Hajar al-Asqalani ya san hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu, shi ruwan Zamzam duk abin da ka sha kai addu'a Allah ya baka, Allah zai baka. Al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani da ya je zai sha ruwan Zamzam sai addu'a. Shi al'imamu Zahabi an haife shi karni na 7 bayan hijira ne, Ibn Hajar kuma a karni na 8 bayan hijira. Ya yi karatu a wurin sa'o'insu al'imamu Zahabi ɗin ko waɗanda suka zo bayan su kaɗan. Shi addu'an da ya yi da ya zo shan ruwan Zamzam, Ibn Hajar al-Asqalani sai ya addu'a ya ce, ya Allah, ka sanya na kamo al'imamu Zahabi a wurin ilimi. Wannan addu'a lokacin da na karanta ta ina ɗan tasowa, ko gashi ɗaya bai fara fitowa ba a haɓata. Wannan abu ya ban mamaki akan wane ne wannan malami hadda Ibn Hajar al-Asqalani da muke jin labarin shi, ainihin ya je ya sha ruwan Zamzam yake addu'a Allah ya sa ya kamo al'imamu Zahabi akan ilimi. Sai na ci gaba da karanta tarihin, sai wata rana zo na samu malaminmu nake cewa, kai malam, ni ma ina so na zamo irin al'imamu Zahabi. Har yau ba na manta kalmar da malam yake ce mun, kai Murtala, ka rabu da wa'annan ƙwari ne. Wannan kalmar ta ƙwari ya mun Hausa ne irin ta matasa yadda za ta dace da ni a lokacin matsayina na matashi. Ya ce mun wa'annan ƙwari ne, ka rabu da su, ba a kamo su. Kuma hakikanin gaskiya, hatta Ibn Hajar al-Asqalani da ya yi addu'a a kan Allah ya sa ya kamo al'imamu Zahabi, hakikanin gaskiya ya tara ilimi na ban mamaki, kuma ya yi ƙoƙarin bin sahun al'imamu Zahabi a kan rubuce-rubucen da ya dinga yi. Al'imamu Zahabi ya wallafa littafin Alkashif, ya ba da taƙaitaccen hukunci a kan malamai 8,813 waɗanda suka rawaici hadisi cikin kutubu sitta wa tawabi'uha. Alkashif sunan littafin, juzi'i 2. Shi ma Ibn Hajar sai ya zo ya bi sahun al'imamu Zahabi, ya ɗauki irin salon shi wurin yi musu hukunci, ya wallafa littafin Taqribut Tahzib. Al'imamu Zahabi ya zo ya littafi Mizanul I'tidal. Ibn Hajar al-Asqalani ya zo ya karanta littafin mujalladi 7, shi ma ya zo ya rubuta Lisanul Mizan mujalladi 11. Haka ya dinga ƙoƙarin bin sahun shi duk inda ya sa ƙafa shi ma ya mayar, yana kwaikwayon shi, yana ƙari akan abin da ya rubuta daidai gwargwado. Lalle ya yi rubutu kuma kai ka ce Allah ya karɓi wannan addu'a tashi, sai dai a wuri ɗaya wanda kuma shi ya fi komai muhimmanci. Al'imamu Zahabi, kamar yadda ake mai kirari, shi a babin aƙida baya tawili da hadisai na sifat. Shi kuma Ibn Hajar al-Asqalani ba ash'ari ne. To kaji kuma inda Zahabi ɗin dai ya wuce shi dai, bai dan haka bai kamo Zahabi ɗin ba, saboda tun farko babun aƙida al-Imamu Zahabi ya mai fintinkau. Wannan shine fa malamin da za mu yi magana a kai, wanda ake cewa Ibn Hajar shine cikamakon mahaddata. Shi cikamakon mahaddatan yake addu'a Allah ya sa ya zamo irin al'imamu Zahabi, amma kuma bai kai ba. Idan ka ji al'imamu Suyuti yana cewa, in ka ji yana cewa ƙala al-Hafiz ko ƙala Shekul Islam, so da yawa yana nufin Ibn Hajar al-Asqalani, yana ba shi girma matuƙa gaya, amma duk da haka bai kai al'imamu Zahabi ba. Wannan magana da zami akan wannan malami, zan kalla akan al'anasir kaman haka. Unsur na farko, al'usra, usratuhu. Shi al'imamu Zahabi da muke so mai magana a kai, wai daga wani gida ya fito? Wai shi ɗan wane gida ne? Suwaye ƙabilarsu? Me sana'an 'yan gidansu? Abu na farko. Abu na biyu, za mu yi magana akan alhalatu siyasiyya. A lokacin da aka haifi wannan malami, wani irin hali al'umman musulmi suke ciki a zamantakewa irin na jagoranci, na shugabanci da siyasa?
Abu na uku, alharakatul fikiriya. A lokacin da al'imamu Zahabi ya taso, ya yi rayuwa ne a cikin wani irin kumfan teku da ke murɗawa a fagen ilimi, da waɗanne irin malamai ne jigajigai aka tara a wannan zamani, da kuma makarantu na ilimi na babin aƙida, na babin fiƙihu, na babin tafsiri, na babin hadisi, a wani irin yanayi ya taso. Alhalatu lijtima'iyya shine unsur na huɗu. Al'imamu Zahabi da ya taso, wani irin hali al'umma suke a cikin wannan lokaci ta fuskan zamantakewa? Yaya zamantakewan mutane yake a irin wannan lokaci? Sannan kuma za mu zo mu ɗauke shi kanshi wannan magana da muka yi, dole ne in za ka yi studying, za ka karanci mutum, dole ne ka kalli ina ne tushen shi, daga ina ya fito tukunna, don yana da tasiri akan rayuwan shi. Dole ne ka kalla akan a wani lokaci, wani zamani ya yi. Zamanin mulkin soja daban, na siyasa daban, na mulkin mulukiya daban, na sarakuna daban. Za ka yi tunani a lokacin nasu wani irin karatu ake yi, lokacin yaya tunanin mutane yake, mentality na mutane, ilimi ya yake a wannan lokaci. Dole kuma za ka yi tunani akan zamantakewa na al'umma a wannan lokaci, yaya ake yi, don zamantakewa na al'umma yana da tasiri matuƙa ga mutum wanda ya taso a cikin garin Doka. Ba za ka haɗa ɗabi'un shi da tarbiyyan shi da wanda ya taso misali a cikin ƙwaryan birnin Zaria ba, ko a cikin tsakiyan Katsina, ko a cikin Sokoto. Za ka ga ɗabi'unsu ba ɗaya ba ne. Idan wancan da ya taso a Sokoto ya ga wani yana fitsari a tsaye, zai ce wannan arne ne. Wanda ya taso a cikin Doka kuwa, in ya ga wani yana fitsari a tsaye, zai iya cewa matsamun shi ma ya yi. Kuma dukkansu musulmai ne kuma Hausawa ne. Alhalatul ijtima'iyya tana da tasiri matuƙa ga mutum, shi sa ɗaliban ilimi su ɗauki waɗannan point ɗin guda huɗu. Duk lokacin da za ka yi magana akan tarihin mutum, kafin ka shiga ba da tarihin shi, ka duba ina ya fito, su waye iyayen shi, ina ne gidansu, a wani irin zamani na siyasa ya fito, a zamanin su wani karance-karance ake yi, yaya ɗabi'an mutane na zamantakewa yake a wannan zamani. To bayan mun kalli wannan al'amari, sannan sai mu zo kan shi al'imamu Zahabi ɗin, mu kalli menene aƙidar shi, me aƙidar al'imamu Zahabi. Sannan mu zo mu kalli wani irin ilimi ya tara. Sannan mu kalli al'imamu Zahabi me ya mutu ya bari. Wa'annan su ne abubuwa guda bakwai wa'anda na so ne magana a kai, amma hakikanin gaskiya wannan ta'alifi ne mai zaman kanshi. So zan yi ƙoƙari na ɗaɗɗauko abubuwa wanda zai iya zama al-mukhtasar al-mufid akan rayuwar wannan bawan Allah. Na farko dai al'usra. Al-imamu Zahabi ba Balarabe ba ne. Al'imamu Zahabi Baturke ne. Asalin kakan shi, sunan kakan shi ma Ƙayimaz. Kai daga ji ka san ba sunan Larabawa ba ne, don sunan shi Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Ƙayimaz. To wannan Ƙayimaz kakan mahaifin shi kenan, daga jin sunan kasan ba Balarabe ba ne. To asalin shi Baturke ne. Wannan shine zai nuna maka wato yadda addinin Musulunci ya yaɗu sosai a daidai lokacin da aka haifi wannan bawan Allah al'imamu Zahabi. Wannan kaka nashi Ƙayimaz, ana tunanin cewa a ko shi ko kuma mahaifin al'imamu Zahabi Usman ɗin su ne suka yi hijira zuwa ƙasar Siriya daga ƙasar Turkiyya. Magana mafi ƙarfi, kakan al'imamu Zahabi Usman ibn Ƙayimaz kafinta ne, so gidansu gida ne na sana'a. Ana faɗan cewa kakan shi wanda ya haifi mahaifin shi bai iya karatu da rubutu ba, amma kuma ku kalla saboda tarbiyya irin abin da suka haifar wa Musulunci na 'ya'ya nagartattu. Kana iya kashe duk abin da ka mallaka in kai ba kai karatu ba domin ɗanka ya zama wani abu akan karatu. Wannan darasi ne. Duk abin da muke faɗa darasa ne na rayuwa za mu dinga ɗauka a tarihin wannan bawan Allah. Al'imamu Zahabi kakan shi Usman kafinta ne. Ya zo ƙasar Dimashki ya zauna yana ƙere-ƙere, ya kujera, ya gado, ya kaza, sana'ar shi kenan.
Ana nan ana nan, ɗan nashi wato Ahmad ibn Usman, mahaifin al'imamu Zahabi, shi kuma sai ya canja daga sana'ar kafinta sai ya koma yana aikin gursimeti. Ya shiga ya koyi aikin gursimeti. Gursimeti turanci ne, Bahaushe mai da shi gursimeti. Goldsmith. Goldsmith shine gursimeti ko wanda yake harkan gyaran ɗan kunnen zinare da azurfa da sauransu. Mahaifin al'imamu Zahabi Ahmad ibn Usman ya shiga ya koyi wannan sana'a ta gursimeti, kuma Allah ya mai albarka a ciki, ya ƙware, ya yi kuɗi a ciki, har ake mai nisiba ana ce mai azzahabi, ana dangana zuwa ga zinare. Da haka al'imamu Zahabi sai ana ce mai Ibnu Zahabi, ana ce mai ɗan mai zinare. To kuma ikon Allah, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wannan mahaifi na al'imamu Zahabi sai ya haɗa sana'a da neman ilimi. To shine ya fara neman ilimi, yana sana'a na gursimeti. Hakan nan aka haifi al'imamu Zahabi a rahimahullah. Kuma shi mahaifin nashi, mahaifin al'imamu Zahabi, bayan haihuwan al'imamu Zahabi da shekara 10 Allah ya mai rasuwa. Da haka al'imamu Zahabi ya taso ne a maraya. Mahaifin shi ya rasu a shekara ta 683 bayan hijira. Shi kuma al'imamu Zahabi an haife shekara ta 673 bayan hijira. Kaga bayan shekara 10 da haihuwar shi mahaifin shi ya rasu. Ya rasu ya bar mai gadon wannan sana'a ta gursimeti. Al'imamu Zahabi shi ma sana'an gursimeti yake yi, sannan kuma ya hada da neman ilimi har ya zo ya zarta mahaifin nashi, ya ɗora daga inda mahaifin shi ya tsaya. Al'imamu Zahabi ya taso a cikin gida da dangi na ilimi, daidai da wacce ta shayar da shi ta goya shi malama ce. An rene shi, matan da ya girma a hannunsu ma malamai ne. Kamar yadda kuka ji a tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, za ka ga gidansu, matan gidansu ma malamai ne. To hakan nan al'imamu Zahabi ya taso a gida na ilimi, da abin da kawunan shi da inno da abin nan innan shi dukkansu masana ne. Haka ya taso daga cikin wannan irin gida wanda yake gida ne na sana'a da kuma neman ilimi. Wannan darasi ne wanda ya kamata mu ɗauka, muna tafe muna ɗaukan darasi. Neman ilimi wajibi ne. Duk abin da baka samu ba na ilimi, kai ƙoƙari yaya ɗanka zai samu. Idan baka haddace Ƙur'ani ba cikin 'ya'yanka, kai ƙoƙari wani ya haddace Alƙur'ani. Da na taso, zan ɗan baku ɗan misali kaɗan, ban taɓa tunanin zan nemi ilimin addini har na kai ga malinta ko ma alƙalanci ba. Akwai waɗanda muka yi sakandare da su a nan wurin, suna tare da mu a nan, ɗayan cikinsu ma yana kallo na. Lokacin da muka taso, Allah ya sa na iya lissafi sosai, mahaifina yana tsammanin zan zama likita ne ko makamancin haka. To da lokaci ya ɗan fara tafiya kaɗan, kawai sai na karkata wurin koyon karatun addini tun ina sakandare. Ba na manta wata rana muna tafi a mota, in za mu je gona sai in ɗau littafi, da littafi za mu gona. Sai mahaifina ke ce min, "Wai kai, ko gona za ka sai ka ɗauki littafi?" Ne yake cewa, "Kai Murtala, ni ina tunanin ko za ka zama likita ko menene, amma kuma na ga kai kana karkata wurin karatun addini, sai dai kuma kana da gaskiya." Ba na manta wannan kalma. Ya ce, "Allah ya bani 'ya'ya da yawa, bai kamata a ce duk cikinmu ba malami ba. Ka ci gaba da karatunka, Allah ma albarka." Wannan maganar mahaifina ya faɗa min ita ne a hanyar gona. Za mu gona, muna noma a kan Gimi Dam, hanyar Saminaka. Al'imamu Zahabi ya taso daga gida waɗanda kakannin shi ba malamai ba ne, amma kuma ga yadda ya zama, ya yi karatu ya zamo malami. Mu tsallake magana akan usra ta al'imamu Zahabi, bayanin na da yawa. Mu tsallake mu koma akan alhalatu siyasiya. Al'imamu Zahabi sanda ya taso a hali na shugabanci na daular musulunci, a wani irin hali ya tsinci kanshi? Daular musulunci, kar ku manta, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, ba a taɓa wayan gari rana ɗaya musulmai ba su da shugaba kuma ba su da niyyar naɗa shugaba na gaba ɗaya ba. Al'imamatul amma, Shugabanci na gaba ɗaya wanda za a ce wannan ba shugaban jiha ba ne ko ƙasa, a shugaban al'umman musulmi gaba ɗaya. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ba a taɓa kwana ɗaya babu shugaba, ba niyan kafa shugaba ba, sai a shekara ta 656 bayan hijira, a lokacin da Magulawa suka kashe shugaba na ƙarshe, khalifa na ƙarshe a daular Abbasiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daular Abbasiyya ita ce daula ta biyu a musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu alkhulafa'u ar-rashidun sun yi khalifanci har zuwa shekara ta 41 bayan hijira. Khalifanci alkhilafatun annabawiyya ta ƙare a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 41 bayan hijira. Daga nan, daga shekara ta 41 bayan hijira zuwa shekara ta 132 bayan hijira aka yi daula Umawiyya. Daga shekara ta 132 bayan hijira zuwa shekara ta 232 bayan hijira aka yi daular Abbasiyya fi tauri hal awwal. Daga shekara ta 232 bayan hijira zuwa shekara ta 666 bayan hijira aka yi daular Abbasiyya fi tauri hassani. To a wannan shekara ta 656 bayan hijira shine Magulawa suka kawo hari suka kashe khalifan musulmi na ƙarshe a ƙasar Iraki, a Bagadaza. An yi wannan abu shekara ta 656 bayan hijira. An haifi al'imamu Zahabi bayan wannan al'amari da shekara 18, bayan rushewan daular musulunci ta ƙarshe wacce aka haɗa duniyar musulunci gaba ɗaya da shekara 18 aka haifi al'imamu Zahabi. Kenan al'imamu Zahabi an haife shi a lokacin da al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya yadda muke haka suke, babu shugaba ɗaya. Can ƙasar Andalus da akwai daula a can Spain tana zaman kanta. A nan ƙasar Maghrib, Morocco zuwa Murtaniya zuwa Tunisia da nasu daular suna sha'anin kansu. A ƙasar Misira kuma da akwai Abbasiyawa sun yi hijira zuwa Misira, sun zo sun ƙaurace nan sun kafa tasu daular. A can ƙasashen Asiya kuma da ƙasashen Siriya ɗin har ma ya gangaro zuwa Misira, Mamalik sun zo sun kafa tasu daular, dangin su Salahuddin Ayyubi. To hakan nan daular musulunci ta kasance gutsul-gutsul, can da nata shugaban, can da nashi da shugaban, a wawwatse. Haka al'imamu Zahabi ya taso ya tarar da al'umman musulmi a cikin wannan rudu irin wanda muke ciki a yanzu. Don haka kun ga kenan tunanin shi da tunanin duk wani wanda yake son ya ga haɗuwan kan al'umman musulmi a wannan zamani zaka ga yana zuwa iri ɗaya, saboda dukkanmu mun yi musharaka akan yanayin da muka tsinci kanmu. Kowa yana azumi yadda ya ga dama ƙarƙashin sanarwar nasa sarkin, kowa da inda ya kalla, kowa da alƙiblar shi. So abinda nake so a gane kaɗai a nan wurin, alharakatu siyasiyya a wannan lokaci algalib alaiha at-tashattut, shine kawai kowa yi gaban kanshi ne. Kuma lokacin ana bin tsari ne na mulukiya, tsari ne na sarauta ake bi a wannan lokaci. Mulki ana gado ne, wane ya gaji wane, wane ya gaji wane, wa'annan su haɗa wa wa'annan juyin mulki, wa'ancan su haɗa kai da wa'ancan a kifar da wancan daular. A cikin wannan yanayi al'imamu Zahabi ya zo ya tsinci al'umman musulmi, shi ma ya tsinci kanshi a haka aka haife shi. Idan mun zo kan alharakatul fikiriya, matsala ta gaba kenan. Al'imamu Zahabi ya zo a daidai lokacin da al'umman musulmi suna ba da muhimmanci matuƙa akan fannoni na ilimi na addini, abin da ya shafi ilimin aƙida, ilimin fikihu, ilimin hadisi, ilimin tarihi, ilimin sira da makamantansu. Amma lokacin al'umman musulmi sun ɗan yi rauni game da abin da ya shafi ilimi na kimiyya da ilimi na injiniyarin da makamancinsu. To al'imamu Zahabi ya tarar da mutane lalle Al'umman musulmi suna karatun addini yadda ya kamata, amma ɓangaren karatun zamani an fara samun rauni matuƙa a wannan lokaci. So da akwai waɗansu mutane guda uku waɗanda waɗannan mutane sun girma al'imamu Zahabi a shekaru, amma abokanan shi ne, kuma sun yi mai matuƙar tasiri a rayuwa. Zaman shi da su ne ya mai da shi al'imamu Zahabi. Waɗannan mutane da akwai wanda yake babba daga cikinsu da shi za mu fara ambato, a al'imamul Mizzi, Abul Hajjaj al-Mizzi, wanda an haife shi a shekara ta 654 bayan hijira. Ka gani ya girma al'imamu Zahabi kenan da shekara 19, tunda da 54, a shi kuma al'imamu Zahabi da 74, da shekara nawa kenan? Da 73, shekara 19 kenan ya ba al'imamu Zahabi. Al'imamu Mizzi babban malami ne na hadisi. Mun san cewa shi ya wallafa littafin Tahzibul Kamal. Kuma al'imamu Zahabi, al'imamul Mizzi malamin Ibnu Kasir ne, wanda yake tafsirin Ibnu Kasir. Al'imamul Mizzi, saboda yadda ya ɗauki Ibnu Kasir da muhimmanci, har ya auren mai da yashi. So Ibnu Kasir mai tafsirin Ibnu Kasir sirikin al'imamul Mizzi ne. Don haka Ibnu Kasir ya kasance ɗalibin Ibnu Taimiyya ne, ɗalibin al'imam, duk waɗannan abokanai guda huɗu malaman shi ne. So al'imamul Mizzi yana daga cikin waɗanda suka yi zamani da al'imamu Zahabi. Ya girme shi da shekara 19, amma abokin shi ne. Daga nan sai al'imam Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya ya girma al'imamu Zahabi da shekara 12, don shi an haife shi ne a shekara ta 661 bayan hijira. To ya ba al'imamu Zahabi shekara 12. Ibnu Taimiyya ba sai ne magana akan wane ne Ibnu Taimiyya ba, ba buƙatar ne magana a kai. Banda wannan da akwai al'imamul Birzali. Al'imamul Birzali yawanci sunan shi bai bayyana ba sosai, amma ana mai laƙabi da Alamuddin Abu Muhammad Alƙasim ibn Muhammad Albirzali. Shi kuma an haife shi a Ibn Taimiyya ya ba shekara 4, don haka an haife shekara ta 665 bayan hijira. Ya girma al'imamu Zahabi da shekara 8. To wayannan malamai guda uku, al'imamul Mizzi, Ibn Taimiyya, al'imamul Birzali, idan ka haɗa su da al'imamul Zahabi, to in ka kalli wayannan mutane, wato wayannan mutane su huɗu ɗin nan, kowane mutum ɗaya daga cikinsu ya fi ƙarfin jami'a. Kowane mutum ɗaya, idan da in za ka ɗauki Ibn Taimiyya shi kaɗai, ka ɗauke shi, jami'ar da muka fi ji da ita, jami'ar Madina, Jami'atul Islamiyya, in ka kalli, in ka ɗauki Ibn Taimiyya, shi kanshi jami'a ne, shi kanshi ya yi Jami'atul Islamiyya ko ma ya fita. To haka sauran duka waɗannan malamai suke guda huɗu. To waɗannan su ne abokanan al'imamu Zahabi. Kuma za ka gane falalar da Allah ya mai. Manya-manyan abokanan nan nashi, wanda yake kusa-kusa da shi shine wanda ya girma al'imamu Zahabi da shekara 8, amma har da wanda ya baya shekara 19, kuma dukkansu manyan malamai ne, suna girmama shi matuƙa. Wannan ya nuna maka malamin ya taso ne a cikin environment na ilimi. Kuma darasin da za mu ɗauka a nan, idan ka ga al'imamu Zahabi da muke magana a kan shi yana burge ka, to ka sani cewa maƙwabtaka da abokantaka ta ba shi tasiri wurin neman ilimi. Domin wanda aka ce Ibnu Taimiyya abokin shi ne, ka kusan lalle ba ƙaramin mutum ba ne. To hakan nan wannan malami ya taso. Idan har kana so ɗanka ya zama na ƙwarai, to kar ka yadda ya dinga abokantaka da 'yan ƙwallo da 'yan yawo. Ba muna magana akan ƙwallo haram ba ne ko ba haram ba ne, amma dai wasa ne dai ko? To wallagau da wasa banda suto. Inda har kana so ɗanka ya zama wani abu, to ya zama na abokanan shi ko da yaushe abokanan karatu ne. Wannan darasi ne za mu ɗauka da alharakatul fikiriya na zamanin shi. Kuma za ka ga a daidai lokacin da al'imamu Zahabi ya yi rayuwa, al'imamu Zahabi aƙidan shi aƙida ne ta mashabar Hambaliya, ma'ana salafiyul mu'taqad. Mashaban shi ta fiqihu mashaban Shafi'iyya ne.
A lokacin kuma daular Mamalik a wannan lokaci ita kuma tana kan aƙidan Ash'ariya ne da fiƙihu na Shafi'iyya. Don haka ya kasance sun yi amfani da ƙarfin mulki a wannan lokaci, sun yaɗa aƙidan Ash'ariyanci a gabacin duniya da yammacin duniya. Sun yi amfani da ƙarfin mulki a wannan lokaci, sun yaɗa fiƙihun Shafi'iyya a gabacin duniya da yammacin duniya. Shi yasa yanzu zaka ga cewa a yawan mazahib na fiƙihu za a ga daga Hanafiya a yawa sai Shafi'iyya. Hanafiya ta fi yawa saboda ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan da ƙasar Afghanistan da ainihin tsohuwan tarayyar Soviet, yawancin ƙasashen duk Hanafiya suke yi. Daga nan sai Shafi'iyya ta samu ƙarfi matuƙa, har yau ƙasar Siriya Shafi'iyya ake yi, har yau ƙasar Misira a ayyuka na ibadat Shafi'iyya suke yi. Wannan kuma ya samo asali ne tun daga wancan daula ta Mamalik wanda Al'imamu Zahabi ya taso a cikinta, wanda shi ma kuma ba Shafi'i ne a babin fiƙihu. A babin aƙida kuma a lokacin an ci ƙarfin aƙidoji da dama irin su aƙidan Shi'a, an ci ƙarfinsu a lokacin. A lokacin aƙida ta Mu'tazilanci an ci ƙarfinsu a lokacin. A lokacin aƙida ta Khawarij an ci ƙarfinsu a lokacin. Wa'insu sun taso da ƙarfi, sun riƙe aƙidan Ash'ariya da fiƙihu na Shafi'iyya, sun yaƙi wa'ancan abubuwa, an samu sauƙi ta wannan ɓangare. Domin duk lokacin da za mu yi magana akan daular Abbasiyya, za ka ga cewa Allah ya jarrabi al'umma akan cewa za a yi shi'anci. Allah ya sanya sanadiyyan daular Abbasiyya, domin a daular Banu Umayya babu ɗan shi'an da ya isa ya ɗaga kai. Kisa ga 'yan Shi'a ba wanda suka tsana irin Sayyidina Usmanu, dan shi ma daular shi ma Banu Umayya ne. Suka tsani Sayyidina Muawiya, dan shi ma Banu Umayya ne, dan ba su yadda a zagi matan Annabi ba wallahi. Sayyidina Usmanu lokacin da aka kewaye shi za a kashe shi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Safiyatu bintu Huyai ita ta sanya katako daga gidanta zuwa gidan shi, ta hayo ta kawo mai ruwan da zai sha da aka hana shi ruwan sha. Kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam sa ba a samu shi'anci yi ƙarfi ba a daular Banu Umayya har sai daular Abbasiyya. Bayan kuma rushewansu, Mamalik da Turkawa ba su yadda a yi shi'anci ba. Don haka yanka kalli harakatul fikiriya a wannan lokacin, Mu'tazilanci ya yi rauni, shi'anci sun yi rauni a wannan lokacin, kusan kamar sun kusa mutuwa ma. A ainihin Khawarijawa sun yi rauni a wannan lokacin. A lokacin mazhabobi na fiqh ne suke ƙarfi, kuma ake karo da juna matuƙa gaya. Shi yasa dukka waɗannan abokanai da Ibnu Taimiyya da Birzali da Mizzi da Al'imamu Zahabi, dukkansu kusan an kulle su gaba ɗaya akan saɓani na ra'ayi. To wannan shine halin da malamin ya fito ya tsinci kanshi a ciki. Sai alhalatul ijtima'iyya, hali na zamantakewa a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci, lokaci ne da al'umman musulmai ta farfado daga hari da Tatar Magulawa suka kawo mata. To lokacin al'umma ta farfado, sanda al'imamu Zahabi yake rayuwa, an fara samun tattalin arziki yana tasowa. Turkawa sun zo da irin nasu a ainihin civilization ɗin nasu wayewan, ana samun arziki, ana ci gaba da jihadi, ana faɗaɗa daular musulunci, kuma sun zo da tsari na administration mai ƙarfi. A lokacin an fara samun yalwan arziki da wadata. A daidai wannan lokaci al'umman musulunci sun farfado daga harin Tatar, sun fara darawa. Idan za mu yi magana akan aƙidan al'imamu Zahabi, shine unsur na biyar. Wannan malami menene aƙidan shi? Na so al'imamu Zahabi ya faɗa mana aƙidar shi da kanshi. Shi yasa na ce mai ɗaukan karatunmu ya ɗauko min littafin Kitabul Kaba'ir, domin a ciki al'imamu Zahabi ya yi wata magana mai ƙarfi a ƙarƙashin kabira ta 41. Domin in kana so ka san aƙidan mutum, to ka tambaye shi ne akan babun al'asma'i was sifat da babin meye matsayin shi game da sahabbai.
To daga nan ne zaka san meye aƙidar shi. A ƙarƙashin wannan babi na imani da ƙaddara, al'imamu Zahabi ya faɗi aƙidar shi. Kafin ya faɗi aƙidar shi, don a daidai wannan lokaci yadda na faɗa akwai gwagwarmaya tsakanin 'yan bidi'a da masu aƙida ta Ahlus sunna. Sai al'imamu Zahabi ya ce ajma'a 70 rajulan minat tabi'ina wa a'immatul muslimina wa salafi wa fuqaha'il amsar. Ya ce ajma'a 70 minat tabi'ina wa a'immatul muslimina wa salafi wa fuqaha'ul amsar. Ya ce zai ƙirga maka sunan tabi'ai ɗaya bayan ɗaya, sai ya faɗa maka tabi'ai 70 waɗanda duk sun ga sahabbai, tabi'ai 70 waɗanda dukkansu malamai ne kuma sun ga sahabbai. Ya ce da kuma a'immatul muslimin, imamai imamai na musulmai irin su al'imam Malik, shi tabi'i tabi'i ne, su Shafi'i, su Ahmad ibn Hanbal, su Sufyan Sauri, Sufyan ibn Uyayna, su Ibn al-Mubarak, su al-Imam al-Auza'i, wanda suke dukkan su tabi'i tabi'ai ne. Wasalaf, da magabata waɗanda suke rayuwa a ƙarni uku na farko, wa fuqaha'il amsar, da malamai masana fiqhu na mazhabobi hudun ma gaba ɗayansu. Ka kalli mai risala Ibn Abi Zaid Qayrawani, wanda ya rasu a shekara ta 386 bayan hijira, a ƙarni na huɗu, ya ce zai faɗa maka wa'annan manya-manyan malamai duk sun yi imani, sun yi ijima'i ala anna sunnatan lati tuwaffi alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama awwaluha, akan sunna wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati akai. Abu na farko akan sunna shine ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi, ka yarda da duk abin da Allah ya zartar kuma Allah ya kaddara. Wannan shine aqidan al-Imam Zahabi na ɗaya kenan. Ya ce wa taslimu li amrihi, ka miƙa wuya ga al'amarin Allah, wa sabru ta hata hukumi, kai haƙuri hakan duk hukuncin da Allah ya yi maka, wal akhdhu bima amara Allah bihi, kai riko da abin da Allah ya umarni a riƙe, wan nahyu amma naha Allah anhu, ka hana abin da Allah ya hana, wa ikhlasul amali, ka tsarkaka niyya wurin aiki, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairi da sharri, wa tarkul mira'i, da barin jayayya, wal jidal wal khusumat, da yin husuma fi dini ya addini, wal masu alal khuffaini, da shafa akan khuffi. Fiqihu ne, amma malamai suna kawo shi a babin aqida dan yana ɗaya daga cikin abin da ke bambanta mu da 'yan Shi'a. Wal jihadu ma'a kulli khalifatin barran wa fajiran, da kuma jihadi ƙarƙashin shugaba, ko mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza ne, in dai shugaba ne a bishi. Wassalatu ala man mata min ahlil qibla, duk wanda yake la ilaha illallah ya mutu a yi mai sallah, ba a ce kai bincike ba. Ya ce wal imanu, kaga shi imani ƙaulun wa amalun wa niyyatun, imani faɗa ne da aiki da niyya. Yazidu bi ta'a, in kana wa Allah da'a imanin ka na ƙaruwa, wa yanqusu bil ma'asiya, in kana saba wa Allah imanin ka na raguwa. Ya ce wal qur'anu kalamullahi, alqur'ani maganan Allah ne, nazala bihi Jibrilu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama gairu makhluqin. Mala'ika Jibril ya sauka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye, alqur'ani ba halitta ba ne. Wasabru tahta liwa'i sultani ala ma kana minhu min adlin wa jawrin, kuma ku yi haƙuri a ƙarƙashin tutan shugaba, ko yana zaluntan ku ko yana muku adalci, kar ku ɗauko makami ku ce za ku yi fito na fito da shugaba. Mun ga Libya ko, lokacin da Gaddafi ke raba musu kuɗi gida-gida ko, to yanzu ko sun fito neman kuɗin ba sa samu. Mun ga Siriya ko, su ma yanzu suna nan duk kusan 70% na ƙasan ya rushe. Mun ga Yaman ko, shugabansu yana masallacin Juma'a suka cillo mai bom, sai da ya je Saudiya jinya, daga ƙarshe ma dai ya mutu, sai suka gyara ƙasan. Malam ya ce wannan aƙida ce tamu ta Ahlus sunna wal jama'a, ba a ɗauko fitina ana yaƙi da shugabanni, ɓarnar da ke ciki ya fi gyaran. Ya ce wala na khuruju alal umara'i bisaifi, ba ma ɗaukan takobi mu fito mai tawaye ga shugabanni.
Wa in jaru, ko sun zalunce mu. Wala nukaffiru ahadan min ahlil qibla, ba ma kafirta wani daga cikin musulmai. Wa in amila bil kaba'ir, ko ya aikata kaba'ira, illa an istahalluha, sai dai in ya ce kaba'iran halal ne. Wala nashhadu li ahadin min ahli qiblati bil jannati, ba ma cewa wani dan aljanna ne li khairin atabihi, dan wai mun gan shi mutumin kirki, illa man shahida lahun nabi, sai dai in annabi ne ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Bilal fil janna, waye duka wa'annan mun yadda. Amma in banda wannan, kowa sai mu ce me muna mai fatan dan aljanna ne. Wal kaffu amma tarra bayna ashabi rasulillah, mu kama bakinmu game da duk abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce kuma na yi imani, aƙidata shine wa afdalul khalqi ba'da rasulillah, a duk halittan da Allah ya yi a duniya bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa shine Abubakar, summa Umar sai Umar, summa Usman sai Usman, summa Ali sai Ali, radiyallahu anhum ajma'in. Wa natarahamu ala jami'i azwajin nabi, ya ce aqidan mu duk matan annabi sallallahu alaihi wa sallama muna cewa Allah ya ji kansu, iyayenmu ne. Wa auladihi, duk zuriyan annabi muna yi musu fatan alkhairi, muna cewa Allah ya ji kansu. Wa ashabihi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ajma'ina, gaba ɗaya Allah ya yarda da su. Wannan shine aqidan al-Imam Zahabi, wanda al-Imam Zahabi ya faɗa da kanshi. Da haka wannan shine al-Imam Zahabi, kuma wannan shine aqidar dama da mu muke da'awa a kai. Ula'ika aba'i faji'li bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Mu wa'annan su ne iyayenmu a babin aƙida. Don haka idan kai kana da wanda aƙidarsu tafi na wa'annan, kawo mana mu gani. Wannan babin aƙida kenan. Sai babin ilimin al'imamu Zahabi, wanda zan yi ƙoƙari na ɗan a takaita saboda yanayin lokaci. Al'imamu Zahabi, Allah subhanahu wa ta'ala, kafin mu yi magana kan ilimin shi, Allah ya bashi ‘ya'ya uku. Allah ya bashi ‘ya'ya uku. Na farko da akwai yashi mai suna Amatul Aziz. Sunan yashi ta farko Amatul Aziz, sunan da ya sa mata kenan. Kasan ana Abdul Aziz, sai ya sa mata suna Amatul Aziz. Da akwai ɗan shi na biyu, sunan ɗan nashi na biyu Abdullah, shi yasa ake mai alkunya da Abu Abdullah, sunan ɗan shi ne na biyu. Shi kuma ɗan nashi Abdullah ana mai alkunya da Abu Darda, ya mai alkunyar sahabi. Sannan da akwai ɗan shi na uku a Abdurrahman. Abdurrahman shi kuma ana mai alkunya da Abu Huraira, ana mai alkunya da Abu Huraira. Al'imamu Zahabi, Allah ya ba shi ilimi mai yawan gaske. A malamai sun yi magana akan ɗimbin ilimin da Allah ya ba shi, ba za mu iya naƙalo maganganunsu ba saboda yawa, amma za mu kalla a gurguje ko da guda ɗaya biyu mu dinga faɗa. Al'imamu Zahabi ya yi rubuce-rubuce, kuma kowane fanni na shari'a to al'imamu Zahabi ya karanta, tun daga ilimin ƙira'at. Al'imamu Zahabi ma wato mahaddaci ne na son ƙarawa. Al'imamu Zahabi masanin ilmul ƙira'at ne, yana da ruwaya da alƙira'atu saba, yana da ijaza. Don haka hamma ya yi ta'alifi a kan ilimin ƙira'at, ya sanya mai suna At-Talwihat fi ilmul ƙira'at. Ya rubuta wannan littafi. A ɓangaren ilimin hadisi, al'imamu Zahabi ya yi shahararren littafin shi Al-Mustadrak ala menene, Al-Mustadrak ala Mustadrakil Hakim. Shine zaka ji an ce Sahawul Hakim wa faqahu Zahabi. Yayi al-Arba'un al-Buldaniya, al-Thalathun al-Buldaniya a ilimin mustalahul hadis. Yayi kitabu Ziyada al-Muttariba, ya turuq a hadisin nuzul. A cikin babin aqida, al-Imam Zahabi ya rubuta littafin Al'ulu, wanda al-Imam al-Albani, Allah ya ji kanshi, ya wallafa mai muktasar, ya ce Muktasar al'ulu.
Ya mai da shi mujalladi ɗaya. Shahararren littafi ne matuƙa. Ya yi magana, sunan littafin Al'ulu lil Aliyil Ghaffar, Al'ulu lil Aliyil Ghaffar. Sannan kuma cikin dai babin aƙida ne za mu sa littafin Alkaba'ir, ko kuma mu sanya shi a cikin babu tahzib. Sannan ya yi rubutu akan usulul fiqhi, da akwai mas'alatul ijtihad, da akwai khabarul wahid, duk ya yi rubutu akai. Akan kuma ainihin fiqhu din ya yi rubutu akan juz'iyat ne. Bai samu daman da ya wallafa littafi na fiqhu gaba ɗaya ba, kamar yadda mai Risala ya wallafa littafin fiqhu gaba ɗaya, kamar yadda Alqadi Abdul Wahhab al-Baghdadi ya wallafa littafi na fiqhu gaba ɗaya. A'a, shi al-Imam Zahabi bai samu wannan daman ba. Yayi wallafe wallafe ne, sai ya ɗauki babin shafa akan kufi sai ya rubutu akai, sai ya ɗauki magana akan aikin hajji da ayyukan hajji sai ya rubutu akai, sai ya magana akan sallan wuturi sai ya rubutu a kai. To bai samu ya rubuta fiƙihu ba ga baki ɗaya. Ɓangaren ilimin riƙaƙ ya yi magana akan ainihin juz'i da ya magana akan mahabbatus salihina, ya yi magana akan du'a'il makrubi. A ɓangaren tarihi to a nan ne kuma al'imamu Zahabi ya yi fice, don littafin shi Tarihul Islam mai mujalladi 35, wato littafi ne wanda ya fice a kai. Al'imamu Suyuti, ana magana akan irin baiwar da al'imamu Suyuti Allah ya mai. Al'imamu Suyuti bai ɓoye ba, bai yi ƙarya ba. Ya wallafa littafi Tarihul Khulafa. A shafin ƙarshe na littafin idan ka duba, al'imamu Suyuti ya ce, kun ga littafin nan da na wallafa, kun ga duk gwanintan da ne kan wallafa littafin nan, ya ce tsakani da Allah na tsinto shi ne a littafin al'imamu Zahabi. Kai tsaye shi ya rayu a ƙarni na 10 bayan hijira. So kaga tsakanin da Zahabi kusan shekaru 100 da wani abu, bai dai kai 200 ba. Amma kai tsaye ya ce wannan littafi da na wallafa Tarihul Khulafa na tsamo shi ne daga littafin al'imamu Zahabi, na faɗi gaskiya. Kuma littafi ne mai burgewa shi ma nashi Tarihul Khulafa ɗin juzu'i ɗaya. To al'imamu Zahabi idan yana, na'am, ana makaranta shi a nan ko Tarihul Khulafa, Malam Abubakar kenan, na'am. To al'imamu Suyuti ya ɗauko shi ne daga Tarihul Imamu Zahabi mai ainihin mujalladi 35, wanda malamin ya wallafa shi ne ya ba da tarihin musulunci. Duk wani malami da yake ya kai malami to ya kawo labarin shi da shekaran da ya rasu a tarihin musulunci. Ya wallafa littafin me ya faru a musulunci tsawon shekara 7, tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara magana sai da ya kai shekara 700. Ya kawo shekara ta 700 a nan ya tsaya, sai dai ya ɗan ƙaƙƙara wa'yansu abu kaɗan. To sai kuma sira. Ita bambanci tsakanin sira da tarih, idan kun ga an ce sira to ana nufin biography. Za a ce sira to za a ba da tarihin mutum ne. Shi kuma a tarih ba tarihin mutum ake bayarwa ba. Zai ce maka ne misali a shekara ta farko da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. A shekara ta biyu abu kaza ya faru, sai ya kawo shekara 13 a Makka. Sai ya ce a shekara ta ɗaya da aka yi hijira zuwa Madina an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an fara sallan Juma'a, an yi kiran sallah, an yi meye. A shekara ta biyu bayan hijira zuwa Madina, a shekaran aka saukar da azumi, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi yaƙin Badar kaza, aka yi kaza. A shekara ta uku bayan hijira, a lokacin aka wajabta zakka, a lokacin aka yi yaƙin Uhudu. A shekara ta huɗu bayan hijira, haka zai ta faɗa maka shekara, wato kai ka ce musuluncin gaba ɗaya a gaban shi aka yi. Sai da ya wallafa mujalladi wurin 35 yana faɗan tarihi. Duk shekara sai ya faɗa maka ga abubuwan da aka yi a gabas da yamma, kudu da arewa na duniyar musulunci. Kuma sai ya ce maka a wannan shekaran ranan kaza ga watan kaza ma malam wane ya rasu, sarki kaza ma a wannan shekaran ya rasu, hakimi kaza ma na gunduman kaza a wannan shekaran ya rasu. Haka yi wannan rubutu na ban mamaki. An kasa maimaita irin wannan rubutu bayan shi. Babu wanda ya irin wannan kuma an kasa maimaitawa. Sai kuma ya Siyar A'lamin Nubala. Shi kuma zai ɗauki malami ne ya ba da tarihin shi, ya ɗau malami ya ba da tarihin malami. Hakan nan daga farkon musulunci da ya fara ba da tarihin sahabbai sai ya kasa su ɗabaƙa 35.
Akan tabaka 35 ya Siyar A'lamin Nubala, shi ma in irin kwafin da ke wurina ne kamar mujalladi 28 ne, irin dai kwafin da nake da shi. To haka yayi wannan tarihi na tarihin musulunci. Wannan malami, in za mu dinga ɗaukar littattafan da ya rubuta muna ainihin bayar da misalai a kansu, gaskiya ba za mu iya tashi ba. A wannan malami ya bar mu musulunci babban abin gado, ya bar mana turath mai girma wanda ainihin ba za a iya mantawa da abun da ya bari ba a kowane fanni na ilimi. Kar ku manta, in za mu ɗauko daga inda muka fara, mun yi magana akan waye mahaifin shi, waye kakan shi, suwa suka rene shi. Mun yi magana akan lokacin da ya zo wani hali na siyasa duniyar musulunci ke ciki. Mun yi magana akan lokacin da ya taso wani gogoriyo ake a fannin ilimi da mazhabobi na aƙida da mazhabobi na fiƙihu. Mun yi magana akan zamantakewa na mutane, wani hali ake ciki, ana cikin halin baƙin talauci ne ko an fara farfadowa daga yaƙin Tatar. Mun yi magana akan menene aƙidar Imamu Zahabi, kuma mun ga aƙidar mu ɗaya da shi. Mun yi magana akan ilimin da Allah ya bashi, wanda gona ne wanda sai dai ka ɗebi abin da za ka iya ɗiba a ciki. Kuma mun yi magana akan me ya bar wa duniya. Ya bar wa duniya 'ya'ya uku waɗanda dukkansu malamai ne, sannan kuma ya bar wa duniya 'ya'yan shi waɗanda ba sa mutuwa, littafai kusan 150 waɗanda waɗannan 'ya'yan shi ne, shi ya haife su kuma ba sa mutuwa. Wannan shine daidai gwargwadon abin da zan ɗan iya taɓawa a gurguje, amma al'imamu Zahabi ya wuce a yi magana a kan shi tsakanin magariba da isha. Wallahu a'lam, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, mun gode Sheikh Imam Zahabi na wannan zamanin. Alhamdulillahi, na fata dai an fahimci karatun, risala kuma ta kai, domin ya yi mana magana ne a tsanaki ba tare da hauragiya ba, kuma duk wanda zai fahimta ya fahimta. To kafin mu karkare, zan ba wa mutum biyu domin su ɗan yi ta'aliki, su tofa albarkacin bakinsu, musamman ga ɗaya daga cikin ɗan uwa matashi, ko da yake ya fara tsufa shi ma kwanan nan shi ma zai dawo kamar ni, ɗan uwa Sheikh Umar Usama, wanda shike nauyi ya fara hawa kan shi mai yawa. Kwanan nan na ce muku za ku ga ya tsufa, ba wasa nake yi ba. Duk mutumin da aka ɗora mishi nauyin al'umma yayi yawa, ya zama kuma ya yadda al'umman nan zai ɗauki nauyin, to wallahi zai kwararrabe da wuri. Abin da ya sa kuka ga cewa ana ta gogoriyo a kan 'yan siyasa suna so su karɓa, saboda ba nauyin suke ɗauka ba. Da nauyin suke ɗauka, wallahi sai an zo an ce zo ka wakilce mu a Abuja, ka ce ba za ka je ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, da ya ɗauki nauyin ya zo aka ɗora mishi, da ya kammala, lokacin da aka cake shi da wuƙa zai mutu, sai ya fara. Na farko dai ya ce duk wani ɗansa ya cire shi, ya ce in daɗi ne a mulkin, to wanda ya ji ya ji da shi da 'ya'yansa da zuriyarsa gaba ɗaya. In kuma wahala ce, to wacce ya sha ta ishe su. Bai yadda a ba wani ɗan shi ci gaba da mulkin ba, ya ci gaba da kalifanci ma a lokacin ba mulki ba ne. Saboda me? Saboda Sayyidina Umar shi ya san wahalar da ya sha. Mutumin da zai tashi da daddare kuna bacci yana khalifanci, zai bi lungu-lungu, gwalolo-gwalolo, yana yawo yana binciken me ke faruwa. Mutumin da zai je ga tsohuwa tana zaune tana ɓararraka duwatsu a cikin tukunya, ‘ya'ya suna kuka, ya koma baitulmali ya kinkimo gari a wuyan shi, ya zo ya kawo mata kuma ya dafa mata abincin, yana shugabanci. Akwai wanda shugaban da zai mana haka? So wa'annan ba a maganansu ta bakin malamin na malam, ƙwari ne. Ba za su yi ba, ba zai yi ka kwatanta da su ba. So Malam Umar Usama, bayan mutuwan ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan anguwa, na wannan gari, dakarai wanda suka tsaya suka ba da rayuwarsu domin daga wannan addini, Shine Malam Awal Tahir, Chief Imam na masallacin Abba 33. To yanzu dai kwamitin masallacin suka yi ittifaki sun ɗora wa Malam Umar Usama wannan nauyi. So yanzu shine zai ci gaba da wannan gudanarwan da malam yake yi. Allah ya ba shi ikon ɗauka. So bayan ya yi magana, ɗaya daga cikin malamanmu dattijai wanda suka tsaya suka yi karatu shi ma a gaban malam kuma suke karantarwa, kuma shi ma in ka lura da yadda ke karantarwa za ka ga babu hayaniya a cikin karantarwar, kawai ilimin ne zunzurutu kawai za a bayar. Haka wanda yake son ihu da hayaniya ba zai zo wajen karatun ba. Shine Malam Abdullahi Aliyu Abubakar. Kowannen su za su yi tsokaci a kai, sai saboda musallaman mutane kuma su tafi, sai mu karkare insha Allah ta'ala, sai kuma mu sa wani lokacin. Dama taɓa kalashi ne abin, kamar yadda malai faɗa, ba zai yiwu a ce an faɗa gaba ɗaya ba. Yanzu bari fara ba shi Malam Umar Usama mu ji, na ga yayi ta taking note, ya ɗauki note akan abubuwa da shauransu. Ina ga sai dai ka dawo daga nan saboda suna ɗauka. Kafin tambaya tukunna sai an
Bari a sami kujera ba.
Saboda haka kar mu shiga tambaya tukun, bari mu kammala da abubuwan da aka ce za a yi. Zai kai ko? To dawo daga nan ka dawo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A gaskiya idan na ce zan yi ta'aliki sai in liƙe ni ma, saboda duk abin da ya kamata ma ya faɗa wallahi ya faɗa. Ina karanta wata magana ta Imamun Nabulusi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, wanda yake magana akan shi Hajar, wannan yake magana akan Imamu Zahabi. Wato tsayawa ma a ce za a yi ta magana akan yaya shi wannan bawan Allah yake, za mu yi ta idinabi ne kawai, sai ya zama tautology. An san tautology ko? Kawai misali yanzu kamar yadda sun Alkur'ani mai girma, inda Allah yake tambaya Annabi Musa alayhi salatu wasalam, ma tilka bi yaminika ya Musa? Me ya ce? Qala hiya asaya ko atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Kaga kawai me a hannunka? Kawai sanda ce, ya isa, ba sai ya ce kaza ba da kaza da kaza da kaza da kaza. Malam ya riga ya gama bayani. Gaskiya wannan bawan Allah wato kwakwalwar ta kai wurin fahimtar addini, musamman littafin da ya rubuta na Tarikar Islam ɗin. Malamai sun yi bayani da yawa akai. Abin da ke so mu gane a garguje cikin minti 2 ko 3, na farko abin da muka fahimta anan, ya kamata mu tafi da wannan fahimta, musamman ɗaliban ilimi. Mutum ya yi ƙoƙari Allah ya taimake shi da abokai zarata masu son karatu, yana taimaka mutum shi ma ya zama mai karatu. Da mutanen da aka ambata fa, sai Imam Bin Taimiyya rahmatullahi alaihi da sauran bayin Allah, in aka ce abokananka masu ƙaunar ilimi ne, suna son karatu, wallahi kai ma za ka yi karatun nan. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi abokantaka da ma'abota ilimi, mu ma sai ga mun samu alkhairi mai yawa. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Sannan mu gane cewa wannan bawan Allah ya kai ƙololuwa wurin ilimi gaya, saboda ya haifar da littafai da yawa a rayuwarsa, wanda malamai suna cewa ya fi 200 ba littafin da ya rubuta. Ya fi yawa littafai 200 da ya rubuta da hannunsa, wanda malamai suka rawaito cewa gashi gashi gashi. Muna fata Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma mu gane cewa wa'annan abubuwa, kamar yadda malam ya ambato, yana da kyau ga ɗalibin ilimi. An koya mana abubuwa da yawa a wannan zaman. Ashe kenan idan mutum zai yi magana akan wani malami, yana so ya rubuta wani abu a kansa, dole ya bibbi abin da malam ya ambata wajen guda huɗu: su waye iyalin wannan bawan Allah? Yana da muhimmanci gaya. Yau ko aure mutum yake nema ba sai ya bi dangantaka ko ba ba, dan ya gano me zai aura. Ta saboda haka ya kamata gano dangantakarsa, iyayensa su waye. Sannan yana nuna mana wani abu da muka fahimta a wannan zaman namu. Wallahi duk malamin da ya zauna sai dai a bashi, to hakika kwa zai abin da bai kamata ba, kwaɗayi zai shiga. Dibi malamin nan fa, tun daga kan kakannin shi har zuwa mahaifinsa sana'ar gol yake. Bayan ya shi ma Imamu Zahabi ya ci da wannan sana'a ta me, ta gol. Yana wannan sana'a kuma yana karantarwa, yana neman ilimi. Saboda haka ya kamata ɗaliban ilimi, mu ake wannan karatu a matsayin na ɗalibai, mu yi ƙoƙari mu samu sana'a, kada mu rena ta, mu riƙa yi, mu riƙa yi har Allah ta'ala. Da yawa sun zo nan garin daga wasu ƙauyuka na Kaduna, zo su hadda Alƙur'ani.
Suna yankan farce, suna kaza, ga sun tare ilimi. Amma ka kana zaune kana ganin cewa a'a, kai dan unguwa ne, kai kaza ne, kai ba kai komai ba. In ana neman taimakon daga addini a wannan unguwa baka ciki, ka cuci kanka. Shi yayi karatun shi kuma ya koma gida. Kwanaki na je wata makaranta nan, na ga wasu bayan Allah, yara ne ƙanana, an kawo su daga Kagarko, sun haddace Alkur'ani mai girma, hadda kyakkyawa, za su koma gidajensu. Iyayen sun kawo su nan sun yi karatu, amma ga 'yan gari kuma ba su yi ba. Don Allah mu yi ƙoƙari mu haɗa da sana'a, mu nemi ilimi, sai ga ilimin yayi mutunci, ba wanda zai wulaƙanta ka ba. Shi sai amfanin karatu, mutum ya tsaya yayi a gaban malamai kuma ya nemi sana'a da zai dinga yi. Lokaci ya tafi, na fata abubuwan gaskiya na rubuta wajen kusan shafi ya kai wajen 7. To muka ci za mu abin za mu tafi, dan malam yayi maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata ma a faɗaɗa su da yawa, amma saboda ba lokaci shi ma shi yasa yake takaitawa. Muna fata Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi kuma ya ƙara ilimi, ya ƙara imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da shi malam ya faɗa. Tunda malam ya takaita ne, to kowa ma in ya zo maganan shi ma sai ya takaita, domin in ba don haka ba ai ba za a samu ma inda za a ɗan yi ta'aliƙin ba. So za mu kirawo ɗaya daga cikin malamanmu na ibai na wannan masallaci mai albarka, Sheikh Al'allama Annihirir, wanda ya kasance su rijal ne, shi ma rajul ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai, Allah saka muku da alheri. Kamar yadda malam ya faɗa, ni ɗan abin da na hanga a cikin darasin, na san abubuwan suna nan ba sa lissafuwa. Na koyi ko na ƙaru da magana akan lalle ne a rinka ɗauko sunayen manyan malaman nan ana gaya wa mutane. Tarihi ɓangaren musulunci ne, amma da yawa suna mantawa da shi. Daga magana a kaɗaita Allah sai magana a yi ibada, sai a tambayi kuma yaushe aka fara. Tarihi ɓangaren musulunci ne. Kowa kan littafin kaba'ir da muke karanta a nan wannan malamin Shehu Zahabi zai gane ba shakka wannan malamin kawai gwarzo ne. Kama aje sauran littafan 140 da wani abun nan, ka aje su gefe guda, kawai ka sanya kaba'ira gaba a rayuwarka gaba ɗaya ta ishe ka. Kana neman tsantseni, kana neman tsoron Allah, kana neman ko menene, in ka sa kaba'iran gaba ya ishe ka. Sannan a babin tarihi, gaskiya magana shine ni ba zan manta da irin yadda aka yi ba. 1994, kowa ya sani san aka soma dan suwarar na harkar shi'a ta ƙarfi a nan, musamman a nan Kaduna nan. Ana bin jama'a har ana musu bulala cikin gidajensu. Taimakon da Allah ya mana a lokacin shine ina karantawa a gidan malam, ina dan riƙe da wurin, kawai sai na ga barin ɗauko tarihi, domin sanin tarihin zai sanya kawai mutum ma ya ƙara wata kima akan idan mutane. Misali, idan baka san Abubakar ba, sai a zo gaban ka a zagi Abubakar a wuce. In baka san waye Umar ba da rawar da ya taka musulunci, sai a zo gaban ka a zagi Umar a wuce ko a jikinka. Haka za ka bi dukkan sauran sahabban, kowannensu ne akwai wani manƙiba wanda Allah ya bashi bai ba ɗayan ba. Sai muka ɗauko tarihin, akwai wani suwarin min hayati sahaba, wani malami shi Ibn Zainu ya rubuta shi. Makaranta wajen sahabbai 60 ne don mu samu mu ɗan yayyafa ma harkar shi a ruwa a babin zagin mutane. Kuma wannan abin gaskiya ya tasiri ƙwarai da gaske, alhamdulillahi. Sai abin ya juya garin nan da yawa masallaci suka ɗauka, ai ana karanta kaza a gidan malam, kowa sai ɗauka, sai sun yi magariba da isha'i tarihin suwarin min hayati sahaba. Muka gama shi suwar min hayati tabi'in, muka gaya mashi khulafa'ur rashidin. Haka muka yi dai, Allah ya taimake mu abin aka zama nasara. Da haka gaskiya magana shine tarihin nan yadda malam ya fara, Allah shiga saka maka da alheri Imam, a ɗauko individually, a ɗauko ɗaiɗaikun malaman yanda aka sheku Zahabi yau misali, a ce za a zo kuma a samu lokaci, jama'a mu riƙa daurewa, muna ba da lokacin mu rana ɗaya dai misali, a ce a ɗauko Imam na Malikun kawai a baza mana shi a koli. Duk wanda ke da wani ɗan wani ƙura da ake kaɓe mai akan shi akan magana Imamu na Malikun zai zazzage ta. A ɗauko Abu Hanifa, a ɗauko Shafi'in, domin in ka san su sannan za ka san matsayinsu, domin wanda zai koya maka su ɗin zai koya maka su ne akan matsayinsu yanda suke. Da haka nan malaman nan saka muku da alheri, Kuma Allah ya kurakuran gaba ɗaya. Malam, Allah saka maka da alheri. Ka yi magana akan littafin malamin nan, ba shakka kam sai dai mutum ya yi karatu. Ga shi mun son furfura, sai dai kuma Allah abin da Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. To gaskiyar magana, kafin mu je ga tambayoyi, ni abin da nake so in ce kalma ɗaya ce ko biyu. Ina son dukanku, musamman matasa, ku saurara da kyau. Wayannan littattafai da Sheikh Imam Zahabi ya yi, wanda daga cikinsu A'lamun Nubala ɗin, mujalladi kusan 29, wanda kawai ƙalubale ne nake yi dukkanin nan gurin, waye taɓa karanta shi daga farkon shi, ko mujalladi na ɗaya ma kawai, waye karance shi ya ɗaga hannun shi, zan ba shi 5,000. Mujalladi ɗaya kawai a cikin mujalladi 29, waye karanta? Ka ɗaga hannunka ko ƙarya ne, tunda zan maka tambaya a ciki. Ah, ƙwarai kuwa. Ah, to ka san mutum ya ji 5,000 a wannan lokaci, ai sai ya ɗaga hannu ya ce ni ne. So abin da nake so in ce, irin waɗannan ya yi su kusan guda 140 ko da 50. Don Allah, wane yaro ne a wanzu, wane malami ne a yanzu za a ce ya ba ma ya wallafa irinsu ba fa, ya karanta su ma kawai, ya karanta su kawai. Amma za ka ga yaro matashi yana neman ilimi, sai ce wa'annan shirme ne, su mazaje ne, mu ma mazaje ne, waye ce za mu bi su? Ai ba a aiko mana su ba. Mu kawai wanda muka sani shine kitabu wa sunna, ƙur'ani da hadisi kawai. To ƙur'anin haka kawai zaka fahimce shi? Hadisin haka kawai zaka fahimce shi? Sai an koya maka. To su za su koya maka wanda kace ba a aiko maka ɗin nan ba, su ne aka aiko maka. Domin yanzu ai ba annabin da kace cewa ba za ka fahimce shi ba. To matasa za ka ji suna kace-kace da irin waɗannan malaman, har su sannafa malamai su ce wannan ɗan bidi'a ne, wani ɗan bidi'a. Akwai wanda ya ce a cikin nan garin, su yaro matashi na ji kaset ɗin shi, wallahi sai da jikina ya kama rawa. Ya ce Ibn Taimiyya ɗan bidi'a ne. So tunda Ibn Taimiyya ɗan bidi'a ne, shi kenan, shi kan yanzu a nan garin. To in dai ɗan Ibn Taimiyya zama ɗan bidi'a, to kai kuma ɗan me? Kuma shi salafi ne. To da wa yake koyi kenan? So irin wannan malamai, wannan da muke magana fa, mala ya faɗa mana, ku duba gab ɗin da ke tsakanin shi da Imamu Malik, gab ɗin da ke tsakanin shi da Imamu Ahmad, gab ɗin da ke tsakanin shi da Imam Abu Hanifa. Wayannan manya-manyan malamai ɗin, gab ɗin da ke tsakaninsu ya yi nisa wajen shekara 400 da wani abu. Amma mu ba mu san yadda za mu yi littafin da suka rubuta ma ban iya ba. To ina kuma ga mutum ya zo wai yana challenging ɗin Abu Hanifa, yana challenging ɗin Imamu Shafi'i, yana challenging ɗin da yake mu mazhaban Malikiya ne ma an ma raina ta, an raina. Wancan fa ya mutu shekara ta 150 ne bayan hijira, shi Imam Malik ɗin, ko ba ka ba ne? Wannan shekara 600 da wani 700. Amma gashi ba mu iya yin komai ba, amma muna zagin wancan. Wallahi mu ji tsoron Allah, matasa ku ji tsoron Allah. So ni abin da nake so in ce shine, in dai wa'annan ne, duk wanda yake so ya wannan, to ba ma yayi wallafa wallafan da suka yi ba, ya karanta littafan da suka, kuma lokacin ba wuta irin wannan rubutun kuma da suke yi ba da na'ura ba ne lokacin da suka yi. Yanzu wannan na'ura ne ta buga. Ga shi, ga ɗaya daga cikin Siyar Al'alam ɗin, kaga littafin yadda yake, haka fa suke mujalladan. To a lokacin da ya rubuta kuma ba a buga shi haka ba, bugun dutse haka ba, da hannu ya rubuta. Yanzu a injin ne aka mai da shi mujalladi 29 zuwa 30. So idan da wancan bugun rubutun hannu ne, mujalladi 100 nawa kenan? To kun ga ashe muna da aiki sosai a gabanmu. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi wa malaman nan addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina. Ai kai abun alfahari ne ma har a ce wannan ikhwanuka yan uwanka ne. Ai na suka zama yan uwanka?
Amma musulunci zo ya ce wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Akwai wani alƙali da muke da shi muna ƙanana, kullum ya tashi sai ya dinga cewa kai yaran nan ina sha'awa da zan zama yaro. Shi saboda me? Yace saboda yaran nan da kake ganin su ba su fara sabo ba, ba saba wa Allah ba, sun fi ni alkhairi, domin ni na saba wa Allah, su ba su fara saba wa Allah ba. Idan kuma ya ga manya ya ce sun fi ni alkhairi, me yasa? Sai ya ce saboda su sun riga ni bautawa Allah, su sun bauta wa Allah tintintini, ni kuma ban fara bautan ba. Ko da yaushe yana ɗaukan kanshi a ƙasa, yana tsaka-tsaki. In ya ga yaro ya ce yaro bai fara sabo ba, shi ko ya yi sabo. In ya ga babba ya ce babba ya bauta Allah, ni kuma ban bauta mishi kamar yadda ya bauta mishi ba. Wannan tawadu'u shine zai kawo mu zauna lafiya, shine zai kawo mu zama mu san abin nan. So lallai za mu dinga ƙoƙarin Allah da lokaci zuwa lokaci muna sako tarihin waɗannan mutane. Wani lokaci mu ɗauko na can nesa, wani lokaci ya mu ɗauko na wannan zamanin. Kun fahimta? Wani lokaci sai mu ɗauko Sheikh Rabiu Daura, sai mu ce a zo a faɗi tarihin shi da irin gwagwarmayar da ya yi. Kun san Allah, akwai hadisi da na haddace a bakin Sheikh Rabiu Daura tun ina ƙarami. Na haddace hadisin nan, na yi wa'azi da shi ya fi so 100. Shine hadisin ceto, hadisin shafa'a. Wallahi ba karanta ne a bakin shi kawai na haddace, saboda yawan karanta da yake yi na haddace shi. To akwai irin wayannan malaman ɗaiɗaikunsu, sai kaga cewa kafin kai ka tashi ka ce ka zama wani abu, su sun zama malamai tintintini, amma yanzu sun mutu. Gidansa in ka je ba mai zuwa gidan. Cikin gidansa da ya mutu ya bari laka ne a ciki. Sai bayan da ya mutu nan sannan aka je wani bawan Allah da ya je gaisuwa ya ga yadda gidan yake, ci subhanallah, gidan malam haka yake. To shine sai ya sa aka sa wannan abin da ake sa, aka yi tiling ɗin shi ko aka saka interlock. Haka duk malamanmu suke. In malami ya mutu, ko dai mutuwan tsaye ba mai kula shi. Mai mutuwan tsaye shine ya tsufa. Ko ga Malam Umar Hassan, limamin Rimi College, wa yake zuwa ya je ya ce ya je ya gaishe shi? Babban malami, bijimin malami irin wannan, an bar ilimi zai mutu, ba mai zuwa ya kalla shi. Duk malaman nan in ka ɗauko su, to waɗanda suke da gidaje kenan, akwai kuma wanda suka mutu ba su da gidaje, ba su da komai. So dole ne, ya za a yi? Haka za mu yi maneji. Kar mu ci lokaci, ka ɗaga hannu, bari mu ba mutum ko da uku ne suwa malam tambaya mu ji. Bismillah. Alaikum salam ta barakatu. Gashi nan ga lasfika, bari ba malam da kai tambayan ya amsa kai tsaye kafin a ba wani.
Na'am. Tambaya ta ita ce, a cikin bayanan da kai na ɓangaren abin da ya shafi sa'o'in shi Imamu Zahabi a wajen ilimi.
Na'am.
Sai dai ba ɗan mana bayani ɓangaren da ya shafi malumansa ba, ko ƙwaya ɗaya daga ciki da kuma ɗalibansa ko guda ɗaya daga ciki, za mu so mu samu wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'annan makantar da ya yi, sai a ƙarshen rayuwarsa ne ya makance ko
Na'am. Na'am.
farkon rayuwarsa?
Na'am.
Tambaya mai muhimmanci.
Na'am, tambaya mai muhimmanci sosai. Al'imamu Zahabi, kamar yadda muka gabatar kuma na faɗa tun farko cewa zan takaita. To al'imamu Zahabi, in ana magana kan malaman shi, malamin shi na farko da ake ambata wanda ya fara bashi ijaza, wannan malamin nashi ya ba al'imamu Zahabi ijaza a shekarar da aka haifi al'imamu Zahabi. Da haka al'imamu Zahabi a shekaran da aka haife shi, a shekaran ya fara karatu. Wannan abu zai baka mamaki, shi yasa na ce akwai abubuwa dama malam ma ya faɗa mun tsallake dan ba zai yiwu ba ne lokaci, maganan na da faɗi. Al'imamu Zahabi na ce an haife shi hijira da shekara nawa? 673. To akwai wani malami mai suna Ahmad ibn Abdulkadir Abul Abbas al-Amiri. Wannan malami Abul Abbas al-Amiri, Allah ya mai rasuwa a shekaran da aka haifi al'imamu Zahabi. Da aka haife shi, a yadda malaman da suke, in suna da yara ƙanana Sai su je da su wurin malam, sai su ce, "Malam, don Allah karanta, koya waɗannan nawa Fatiha." Ko bai iya ba sosai, "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin." Ya ɗauki Fatiha wurin shi ko bai iya ba, sai su riƙe cewa, "Eh, malam wane ya karantar da ni Fatiha." Wannan kuma albarkan tana bin mutum. Waɗanda suka yi karatu a wurin malamai magabata, za ka ga sun fi albarka a wurin waɗanda suka yi karatu a wurin malaman 'yan baya. Wannan magana gaskiya ne. Akwai wani bawan Allah da yake cewa ya bar wasiya in ya rasu ga inda za a binne shi. Na ce mai saboda me? Ya ce wallahi inda ya nuna za a binne shi tsohuwan makabarta ne, wanda aka binne su a nan wurin lokacin babu GSM, babu social media, ba wanda ya taɓa ganin Facebook a cikinsu ko YouTube. Ya fi so a binne shi a cikinsu. Mu kuma yanzu idan aka tashi binne mutum kusa da wani, duk wani social media ba abin da bai gama gani ba, sai dai kawai Allah ya rufe asiri. Al'imamu Zahabi, malamin shi na farko Abul Abbas Al'amiri, a shekaran da aka haife shi, a shekaran wannan malami ya rasu. Kafin rasuwan shi aka je aka ce, "Akara makallahu, ka ba al'imamu Zahabi ijaza." Daga nan da akwai irin su Ibn Sabuni, da akwai irin su Ibn Asakir, da akwai Ibn La'asairafi da sauransu, da su Ibn Daqiq al-Eid, duk waɗannan malamai da suka zo daga baya duka malaman al'imamu Zahabi ne. Sannan kuma al'imamu Zahabi, la'alla in za mu faɗi daga cikin manyan ɗaliban shi, in ka ce Ibnu Kasir sai ka tsaya a nan, saboda kowa ya san shi, kuma ba sai an yi dogon bayani ba a kai. Banda malamai da ɗalibai, sai kai magana akan makancewan shi. Al'imamu Zahabi ya makance shekara 7 kafin ya rasu. Ya makance a shekara ta 700 da 770 da, ya makance shekara ta 741, shekara ta 741 ya makance. To daga lokacin sai ya daina rubutu, amma bai daina karantarwa ba. Bayan makancewan shi da shekara 7 kuma Allah ya karɓi ran shi. Wannan shine tambaya ta gaba.
To Allah ya saka da alkhairi, da fata malam ya gamsu. Dan kowane an ɗan tsatsakuro ne kawai kaɗan kaɗan, kuma yana da kyau a ji malamansa, a ji ɗalibansa. Wannan kuma ya nuna muku cewa ashe makancewa ga malamai wannan ana samu so da dama. Haka ga malami ya saboda hidima. To ku duba Abdullahi bin Abbas yanda ya kasance saboda tsananin shekaru, zaka ga ido ya makance amma zuciyar bata makance ba. Mu kuma a yanzu da idan dinan muke gani amma zukatan namu duk sun makance. Shi sa wani malami yake cewa idan zuciya ta makance sai ido ya rufe, ko ka tsaya a Wudil ka hangi dan batta. So zuciya ce ba ta makancewa. Ga wani malami can a bashi abin magana mu ji.
Wudil ka hangi ɗan batta, Wudil na can, ɗan batta na can.
Eh, Eh, to ko ka tsaya a Wudil ka hangi dan batta.
Da zuciya ke.
Yawa, zuciya ta makance. Na'am, alaikum salam.
Kullum Talata ina.
To yayi kyau. Abin da nake so ka sani shine duk ranar Talata malam yana karantarwa a nan. A littafin da ya yi ba da tarihin Imamu Zahabi shine Kitabul Kaba'ir. Amma sauke littafin ne makon da ya shuɗe. Shi sa muka ce to maimakon sai an zo karatu a tsaya a ba da wannan tarihin, to a ɗauki rana guda a ba da tarihin, don za mu sake ɗauko littafin daga farkon shi har a sake zuwa kuma ƙarshe. Wannan shine saboda ba mu gamsu ba, ba mu ƙoshi da jin abin da ke cikin littafin ba, kuma har yanzu ba mu daina abin da ya hana mu mu daina ɗin ba. Waye kuma na ƙarshe? To bismillah, ga wani malami nan. Ai tsayawa za ka yi inda za ka miƙa ɗin kawai, da an ɗaga hannu sai mu miƙa, za mu sallama mutane kar alwalan wasu su lalace. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu malam da alkhairi da suke shirya wannan al'amari ke.
Amin ya rabbi. Na'am.
A ni tambaya na shine, wannan bijimin malami, ina so wasu ƙalubale ya fuskanta wurin karantar, a neman ilimin shi da kuma karantarwa. Sa'annan kuma shekarunsa nawa a duniya?
To gashi.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na farko dai shekarun 77 a duniya, domin idan ka ɗauki shekarar rasuwan shi 748, idan ka cire 673 zai baka 77, 75 daidai. To malamin ya yi shekara 75, wato shekaru masu albarka. A man tala umuruhu kenan wa hasuna amaluhu insha Allah. A wannan kenan. Sannan kuma ƙalubalen da ya fuskanta na faɗa ka ɗan manta ne, na ce waɗannan malamai guda huɗu duk sai da aka kulle su, da al'imamul Birzali da al'imamul Mizzi da Ibnu Taimiyya da al'imamul Zahabi. Na ce duk sai da aka kulle su a kurkuku. Na faɗi cewa kuma abin da ya sa saboda saɓani ne na fahimta, saboda a lokacin duka shugabanni na fiƙihu ko shugabanni na siyasa suna da mazhaba. To su Mamalik sun riƙe abu biyu, amma a ɓangaren fiƙihu su Shafi'awa ne, to nan wurin Imamu Zahabi bai da matsala da su. A ɓangaren aƙida su Ash'ariyawa ne, al'imamu Zahabi kaga ya shiga matsala. Shi sa duk sun samu matsaloli, har waɗansu suke cewa ma al'imamu Zahabi ya cutu abokantakan da ya da su Ibnu Taimiyya, ko ba cutuwa ba ne wannan, na ɗan faɗi wannan ɗin la'alla ko dai an gafala ne, amma ne nuni a kai.
To Allah saka da alkhairi. Saboda jama'a lokaci ya ɗan ja, kuma wasu waɗanda alwalarsu za ta ɗan warware za su iya fita su je su sake yin alwala kafin a kira sallah ta da sallah. Za mu dasa aya a nan. Muna gode wa Allah maɗauki sarki da ya arzuta mu da shi alƙali a Malam Murtala Nasir da ya zo ya yi mana bincike ya kawo mafiya yawan abubuwan da kuka ga ya faɗa ɗin nan, ina kallon shi da kaya yake kawo su. Ya riga ya karance su, ya haddace su, ya san su, kawai sai yana ta faɗa. Sai ina ta mamaki, ai na yaushe zauna ya karatu? Mutum da yake da alƙalanci, yau za ka je ka ce kana bincike akan wannan, an kawo maka rikicin wancan, kana so ka yanke hukunci, ka yaushe yake da lokacin har da zai yi? To amma su alƙalai kuma kullum a cikin bincike suke. So kamar malamin makaranta ne, idan malami yana karantarwa a kullum to ba zai samu matsala ba, saboda kullum a cikin karantarwa yake. So saboda musamman masu karantar da ƙananan yara, amma banda na yanzu, da yanzu na ƙananan yaran ma hadisai ake karantar da su, ana koyar da su irin su Bulugul Marami, irin su Umdatul Ahkam, ko ma a ɗauko musu Sahihul Muslim ko Sunan Tirmizi. Sai kaga yaro ya kawo maka hadisai, ya kawo maka manya-manyan littafai, amma an ka dawo ƙasa, kamar yadda Malam Nasir Khidir yake karantar da mu fiqihun nan, sai kaga mutum bai san komai ba a cikin alwala, haɓo ya zo mishi bai san yadda zai yi ba, ka gani? To saboda haka dole ne sai mun komo ƙananan littattafan nan a koyar. In kana so kai challenging ɗin malaman, duk malaman da za ka challenging shi ba laifi ba ne, amma ka karanta littafansa gaba ɗaya, ka ji ra'ayoyin shi, kuma kamar yadda malam ya ce, ka san wane irin yanayi ya samu kanshi. Domin akwai lokacin da mutum zai rubutu, yanayin da ya samu kanshin ya sha bamban da yanayin da kuke a lokacin. Yanzu duk wanda ya rubutu akan lokacin da ake corona, lokacin COVID-19, ko yana ayyadawa ko yana kushewa, kaga circumstance da ya samu kanshi shi ya jawo yayi wannan rubutun. So yanzu aka samu shekara 20, 30, idan mutum ya zo yana karanta sai ga ya malamin nan zai bata lokacin shi yana fafaɗan waɗannan maganganun, amma baka san halin da ya samu kanshi ba ciki. In ka samu malamin Borno ya yi rubutu daga shekara 15 zuwa yanzu yana rubutu a kai, ka san halin da ya shiga, da malamin Yobe, da malamin da ke Yobe, ka san halin da suke shiga na Boko Haram, ko ba ka ba ne? In ka samu malamin Zamfara ya yi rubutu a ɗan halin da ake ciki da wani gefe na Sokoto da Kaduna da Neja, saboda bandit ɗin nan da suka dame su. To in aka samu shekara 20, 30, sai a ga me ya jawo malaman nan suka yi rubutu akan wannan. Amma in ka karanci tarihin, ka san ga yanayin da suka samu kansu, to wannan shine ya ba da dama suka yi wannan rubutun. Da ba wannan yanayin da ba za su yi wannan rubutun ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. So wannan zai taimaka mana ƙwarai wajen sanin dalilin da ya sa wasu malamai suke, sai ka ji fatawoyinsu tana caccanjawa da canjawan yanayi, da canjawan zamani, da canjawan halin da aka samu kai. Za ka ga wani ya yi maganganu masu zafi ko akan hukuma ne da shauransu, sai ka ga yayi lokacin da ake da yi wannan rubutun.
Yunwa ta yi yawa, wahala ta yi yawa, tsanar talauci ya yi yawa, komai ya yi yawa, sai ya ɗauki alƙalamin shi sai ya rubutu. Sai kuma kuka yi sa'a, sai kuka zamaninku kuma shugabannin masu adalci ne, an kawo dukiya, an kawo kaza, sai ku ce wannan malamin ya cika zafir, ya zai zo yana maganganu shugabanni masu kirki da shi, bai san lokacin da shi lokacin da ya rayu shugabannin irin mutanen garin ne. So muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tara mu yanda muka haɗu a wannan wuri duka, Allah ya tara mu a Darus Salam haka. Allah ya sa ba ɗan wuta a cikin mu. Allah maɗaukin sarki ya kawar mana dukkan fitina. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu amfani da ilimin da muke karanta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawar mana dukkan fitintunu. A wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai ɗaya daga cikin manyan alƙalanmu, alƙali Aminu Zango, yana nan shi ma ya kwanta, yana kwance yanzu a nan asibitin Garkuwa. Yana da rashin lafiya mai ɗan tsanani. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya. Wa'yanda ba su da lafiya da wannan asibitin da shauran asibitocin da shauran jama'a, Allah ya ba su lafiya. To ina ganin za mu tsaya a nan. Malam Musa sai ya zo ya rufe mana da addu'a. Malam Musa Ratibi, a zo a rufe mana da addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Yana matsa maka.
Salamu alaikum jama'a, Allah ya saka malamanmu da alheri yadda suka koyar da mu kuma sun samu akan hanya a nemi ilimi. Matasa yanzu duniya ta ilimi ne, wanda bai da ilimi a sai a bashi a baya. Yadda ilimi yake da wahala a yanzu da ake gani, su ma waɗannan malaman da aka faɗi tarihinsu cikin wannan wahala suka ba baiwa ba ne, sai ka yi karatu. Saboda haka Allah saka musu da alheri. Masu shauraro mu ma Allah saka mana da alheri. Allah sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a mutuwanmu. Allah sauko mu da rahaman shi. Mu yi salati ga annabi. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.